Kawo yanzu uwar gidan shugaban Najeriya Remi Tinubu ta samu tabbaci daga wurare daban-daban na samun sama da naira biliyan 65 domin assasa shirin samar da abinci mai gina jiki ga yara ƙanana a dukkanin ƙananan hukumomin ƙasar. A cewar Remi, ta kafa asusun ne domin ceto yara waɗanda rashin ingantaccen abinci ke yi wa kisan mummuke a Najeriya. To sai dai kuma tuni shirin nata ya fara shan suka daga wasu 'yan ƙasar, inda suke danganta batun da zaɓen shekarar 2027. Wannan shine abin da shirin Gaskiyar Magana na wannan lokacin zai yi duba a kai. Sunana Fauziya Dauda, kuma a yau ina tare da Honorable Ahmad Aruwa, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano. Muna kuma sa ran Comrade Mahadi Shehu, ɗan gwagwarmaya a Najeriya, zai shigo shirin nan gaba kaɗan. Honorable, muna maka barka da wannan lokaci.
Hajiya Fauziya, barka da asuba.
To barkanmu dai. Honorable, menene mahimmancin wannan shiri na matar shugaban ƙasa ga yara a Najeriya?
To, na farko dai, alhamdulillah, na godiya da wannan dama da aka bani wannan safiya. Na farko, ita matar shugaban ƙasa ta yi la'akari da yanayin yadda al'amuran ke faruwa a Najeriya, kuma na tsanaki da cewa mafi yawancin ƙananan yara a Najeriya su ne suka fi samun matsala a musamman wuraren da daji da kuma na fitine a zara a wurarensu. To mafiya yawanci ƙananan yara sukan samu matsaloli na cututtuka da rashin abinci mai inganci saboda yanayin yaƙe-yaƙe da faɗa da ake ga cewa ba za su iya samun tallafi daga mafiya yawancin gwamnatoci na ƙananan hukumomi zuwa kuma gwamnatoci na jihohi ba, saboda waɗansu sun shiga wuraren ɓuya, waɗansu kuma sun tsallake sun bar mahallansu a su ƙaura zuwa wasu gurare da waɗannan inda ake da buƙata na abinci mai gina jiki. So idan a matsayinta na 'yar gari kuma matar shugaban ƙasa take kallon ya cancanta ta yi amfani da damar da Allah ya bata yanzu da ƙoƙarin ceto irin waɗannan ƙananan yara, wadda kusan ta zo da shiri ne da ba a taɓa yin ma irin a tarayyar Najeriya ba. Yawa matan shugabannin ƙasar Najeriya suka zo waɗansu sai dai maganganu a kan ba irin wannan hukum sukan kawo waɗansu policies ɗinsu da yawanci ma policies ɗin ba ya tafiya kai tsaye ga abin da ake da buƙata. To amma ita ta yi tunani mai zurfi ganin ko ƙasashen duniya a yanzu guraren da ake ya ta'azzare su, mafiya yawanci ƙananan yara su ne suke shiga cikin halaka kuma suke samun raunuka yawanci, kuma za ki ciwon nan ma da ake cewa mowa, wato ciwon yunwa, yana kama yara. To a Najeriya ma ba abin bai ma daban ba, saboda in kika ɗauko wurare daban-daban irin su Zamfara, Sokoto, Kebbi, kika je wato arewa maso gabas wajen su Borno kenan da sauran jihohin har irin su Plateau ɗin nan. To za ki ga abu ne da da gaske ana da buƙatar wannan tallafi. Saboda haka ita matar shugaban ƙasa Mrs. Remi Tinubu ta yi hasashe mai kyau, kuma duk abin da kika sani a duniya, Hajiya Fauziya, babu ta yadda za a yi a zo da wani abu duk kyansa da ya samu su hukuma, musamman kuma 'yan siyasa ba. Haka wannan tsarin ta tsari ne mai kyau, kuma tsari ne na jam'iyyar APC, kuma mu a jam'iyyar APC, musamman mu da muke stakeholders, wallahi mun yi farin ciki da nan.
To amma Honorable, amma Honorable, wasu suna cewa a wannan shiri tamkar azurta mai arziki ne.
saboda
Me za ku ce ga masu sukar wannan shiri, musamman ma da suke cewa hakan yana da nasaba da siyasa?
To Fauziya, na farko ai masu arzikin ne ma za su ba da gudunmuwa. Tunda na ga a cikin hasashen irin su Dangote, irin su BUA, manya-manyan masu arziki da suke tarayyar Najeriya da waɗansu kamfanoni da suke ba da gudunmuwa a Najeriya, kusan Na kalli kamar tallafin zai fito ne daga gurarensu. Me ya haɗa wannan taimaka al'umma, a taimaka rayuwar matasa ya da maganar siyasa? Najeriya da matsalar da muke samu ne ba za ku bari ma a yi abin da yake daidai. Idan adawa kullum magana da shi in ka bujiro da wani abu kyau sai ce ai wai da buƙatar zaɓe. A ita matsayin zaɓe daban, matsayin ita uwar matasa ko uwar Najeriya daban. Ita Remi ba takara za ta ba, mai gidanta ta takara. Magana ce tana kallon akwai hanyar da taimaka mata na inda idan ba ko hannayen su kai ba, ita ta kallo irin guraren. Yanzu tallafin da take kaiwa musamman ta sami ibtila'i daban-daban da zai ta ba shi kuma dangantaka maganar ko siyasa. Ni kaddarawa muke yi, dole mutane su yi haƙuri ba da komai da kuke a Turai ɗin nan. Abin da da shi na tallafi daban matasa, ya ƙanana mata, irin da lafiya.
To amma Honorable Ahmad, waɗanda suke sukan wannan shiri suke cewa yana da nasaba da siyasa, suna cewa ne me yasa sai a yanzu gab da zaɓe aka ƙaddamar da wannan shiri, ba tuntuni ba, tunda wannan matsala an daɗe ana fama da ita a Najeriya, ba wai yanzu ba ne ta kunno kai.
To Fauziya, yaushe ne girma Bola Ahmed Tinubu ya kawo mulkin Najeriya ne? Ina kallon presidency cikin gida, kama iya gane da gurin yake da guraren da za ka shiga da ɗakunan da ma'aikatan, abu da zai ɗauke ka tsawon shekara 1.5. To in kin duba yau ka nawa ya shiga shekara ta uku, kuma ba zai iya fitar duk waɗannan abubuwan saboda ba shi ne shugaban ƙasar da ya shekara. Mai girma Muhammadu Buhari shi ne ya shekara 8 a lokacin a ce ta ɗauko irin wannan shiri, aka ce kuma sun sauka, ƙila sun bari taro za ta ɗora, to shi ne za a ce siyasa ne, za a ce an daɗe ana yin abu da ya sa ba ta yi ba. Amma ita ta fito da ita kuma cikin shekaru 2 za ki iya amfani da cewa baya rigingimu ma man fetur, hayaniyar kashe mutane da rigingimu na
To amma Honorable, baka ganin shi ma shugaba Tinubu ya yi shekara 3 watakila akan mulki da ya ci a ce an yi wannan abin tuntuni?
Fauziya, shi ne na baki misali. Shekara 3 kuma ba za ta isa ma bai President Tinubu ya gane ya ƙasar nan ba. Wanda ya shekara 8 ma bai iya gama komi ba, ko hanyar Kaduna zuwa Kano zuwa Abuja bai yi ba, kamar shi mai girma marigayi Muhammadu Buhari sai yanzu Tinubu bai iya gama da maganar 'yan bandit ba, ta mutane da rigingimu ƙabilanci, duk abubuwan da faru a ƙasar kafin fa an gada masa matsala ne. Kuma shi ya zo yanzu yana ta ƙoƙarin ya gyara al'amura a da kuma sun masa. Ba ma maganar wai ya ci gaba da aikin da ya kamata mai alheri ba ne, magana suke yi ta yadda za a ce an kau da shi. Aikin ga mutumin da yake da irin wannan matsalolin, to ta ina ne zai tsayawa ma ya tunanin da wani da kawai cewa ma kila ya zama lallai. Ma matarsa ita tun da ya ce ta haifi 'ya'ya, ta san matsalar ƙananan yara, ta san matsalar Najeriya, ta san matsalar yadda al'amuran ke tafiya. Ta yi tunani da kanta, ofishin ta ke tunani, ba ita ce shugaban ƙasa ba, ba ita aka zaɓa, ita kawai tallafawa ce tata. To me ya kawo kuma ba ta ta yi ba, President Tinubu ba zai ƙara kuɗin da ba. Ita ce ta nemi tallafin al'umma, ta nemi tallafin kamfanoni, ta nemi initiative.
To amma baka ganin cewa ta yi wannan shiri ne domin ta ƙara tallata mai gidan nata, musamman tun da zaɓe ya tunkaro ƙasar? Saboda ai ana ganin mace tana iya yin wato ko kuma ta zama uwa da makarbiya wajen ganin cewa ta goyi bayan mijinta har ta kai shi ga mulkin da yake so ya samu.
Hajiya Fauziya, idan Tinubu kuma zan gode mata saboda yana ɗaya daga cikin ƙasashen Turawa kamar Amerika da Ingila da Faransa da inda a ce matar shugaban ƙasa ma zakakura ce da yadda take da bakin da take yi wa mijinta kamfen domin ya samu nasara. Kada ki manta hakan tenuwa ƙasa kuma dokar ƙasa za su dama ta amince da cewa in ka yi first tenure za ka iya second tenure.
To menene laifi kuma yanzu idan ma sun yi amfani da abin cewa dan siyasa aka yi, amma dai za a taimaka wa yara ne yadda su taimaka musu ta harkar lafiyar su, a kalli cewa lafiyar ta inganta. Ba laifi ba ne kuma an yi dan siyasa ne da can da aka yi, ko kuma za a yi wanda za su yi siyasa ba su yi ba, wanda za su yi dan annabi ba su yi ba, wanda za su yi dan al'ummar Najeriya sun ki. Ita kuma da da mijinta sun kalli cewa yadda ƙananan yara a cikin settlement ɗin ɗaya da na biyu da na uku, to wannan ba su ɗin ya kamata a ba wa yara gudunmawa wanda da ba a Najeriya ya ba zai ba taɓa kula maganan yara ƙanana, wani ciwon temo ya kama su, ko da ma magunguna da a kula da lafiyar samu. Ni a kuma Remi ta kyauta, kuma daidai ne abin da ta yi, kuma in an yi daidai aka ya yi daidai, kuma lokaci ne da ya kamata. So idan har za a zaɓi mun ciyar da ƙananan yara ko kuma mun kula da lafiya ko an ba su abin da ya kamata, za a Tinubu ce well done, Remi ta da gaskiya.
To Honorable Ahmad, mutane da dama suna cewa akwai ma'aikatar jin ƙai, akwai ma'aikatar kula da kiwon lafiya. Shin wannan ba wata hanya ce ta karkatar da ayyukan gwamnati zuwa hannun wasu 'yan siyasa ba, musamman ganin ba a zaɓi matar shugaban ƙasa ba a waɗannan hukumomin da ke da alhakin aiwatar da irin waɗannan ayyukan?
A wajena, idan shugaban ƙasa ko matar shugaban ƙasa sun ba mutane amana cewa wani abu da ya kamata a inganta rayuwar al'umma ko a inganta rayuwar waɗanda suke mu. Idan waɗannan ma'aikatan an same su za su iya aiwatar da abin da ya dace. Ba fa laifi ba ne mutum ya ƙirƙiro abin da zai iya yin abin da za a san barka Fauziya. Idan kika duba da cewa ba kuɗin gwamnati aka ɗiba abin da magana ce ta ɓullo da wani hanya cewa a ba su tallafi.
To amma me yasa, Honorable, amma me yasa ba za a tsawatar musu ba a ga an tabbatar da cewa sun yi ayyukan da suka dace?
Ba ni da tabbas cewa suna yin haka ko ba sa yi, da ba da misali ne. Amma tun da ma'aikatan nan ni ba ma'aikacin wani ba ne, kuma ba ni da ma haƙƙi, ba ni da ruwa da tsaki akan ko za suke ko me suke yi. Amma na baki misali da cewa dan har irin waɗannan ma'aikatan ba mutum amana, da yiwuwa baya yi ko kuma bai yi ba. Zuba kawai za ka yi sai ƙasa ta durƙushe. Ya guri na daidai kai fa da abin da yake daidai na ta taimaki mijinta, a taimaka al'umma, a taimaki bayan, a taimaki matasa da mata a daidai inda wannan za su ta bujuro da shi. Wannan ma'aikatu kuma shugaban ƙasa ya je ya duba ya kalli cewa amana da ya ɗora muku, aikin da ya ɗora muku, akwai haƙƙin yara a ciki, akwai abin nan da aka ɗauko za a yi shi ko za ta yi yana cikin wannan haƙƙin mutane. So idan ba an bujuro da kyau ƙasashen duniya na je Abuja, na yi zagaya ƙasashen duniya, na je Indiya da na je wasu wuraren da ake kula da yara, ake ɗaukar nauyi, ake kula da abin lafiya.
To Honorable, idan kana ji na, a wasu za su iya cewa shin an samar da wannan asusu ne na tallafawa ƙananan yara da ke fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki a matsayin wata hanya ta inganta rayuwar mutane ko kuma ma tabbatar da gwamnati mai wato aiki, ko kuwa kawai an yi ne a matsayin an watsa wa mutane tsaba domin a toshe bakinsa, an watsa musu tsaba domin a toshe bakinsu, musamman ma da aka tunkari zaɓen 2027?
To, Fauziya, in kina ji na, duk wannan magana ba bai da ya ake magana kan harkar ba. Magana ce akan tallafawa al'umma da ƙananan yara. Kuma matar ta kasance mai tausayi ne akan abin da ya shafi ƙananan yara. An yi matan shugaban ƙasa da kowace irin policy ɗin da take ko ta ɗauka wa kanta ta taimaki tsarin abin da mijinta yake. Ita ina ganin ita Remi Tinubu ta yi tunani wannan layi da ƙananan yara saboda ta tausayi kuma ta kallon cewa ita ma uwa. Magana a tuke bakin wani ko kuma a watsa da a tuƙi ya zo ya zaɓe. Najeriya ta fi magana ake kan maganar zaɓe.
Yara za ka ba abinci da lafiya da inganci, wai a gidan a zaɓi gaba Tinubu. Abin ya wuce magana da zaɓe matsayinsa daban. Yanayin ɗan adam da suke nan a tsibiri suke ganin ya za su biya kuma daban. Mu kuma da za a aiwatar da aiki da 'yan Najeriya za su ji daɗi, abin da ba taɓa yi ba, ƙirƙiro shigo da shi. Suna fita ƙasashen duniya suna gani yadda ƙasashen duniya suke kula da ƙananan yara masu da kuma da suke da rauni. Ai ba ce ka ɗauko ne ka taimake su ƙananan yara. Me wa ta ɗauko abin shafi maganar jai kuma ta ɗauko a da shafi harkar ta masu rauni ne. Ƙananan yaro ƙanƙani tun da kai shekara 1 zuwa abin da ake cewa in bai samu tallafi kyau ba, to zai faɗa cikin sannan Najeriya kuma an samu tsari aka samu tashin hankali, wani a kabilanci, wani a na wato sace-sacen. To ita ta shirya ta wannan abin daidai ne, to ta ɗauko ba don zaɓe ba, ba don siyasa ba, ba don magana da wa mutum tsaba ba, ko kuma na cewa kawai saboda yana so ko ta saboda policy ɗinta ne. Kuma na ba da misali cewa ta ji wani abu matsala ko haɗari ko faɗa ko wani abu ya faru, tana yin ƙoƙari ta samu gudunmawa mai tsoka je jiha ta je ta kai gudunmawa. To da maganar zaɓe, so maganar kawai wannan abu suka abin da taɓa yi a Najeriya, kuma policy shi ne Tinubu da matarsa sun ga ya kamata tsinci al'amuran ƙananan yara a ce saboda kan tsince su a cikin tsaloli a wuraren da ake sa a abin da ya shafa ko tashin tashin na ɗauke mutane.
To amma Honorable, a baya matar shugaban ƙasa ta tara wasu kuɗaɗe da sunan kammala ginin ɗakin karatu na Abuja, amma tun daga nan aka ji shiru. Anya wannan shirin nata ba irin na ɗakin karatun ba ne kuwa?
To ai Hajiya Fauziya, wannan mai magana da ya wuce za ta da ni a matsayina ne ɗan jam'iyyar APC wanda nake ƙaunar Tinubu, nake tare da shi, kuma nake da policy ɗin da ita wajen shugaban ƙasa ta kawo abu ne mai kyau. Wancan akan me aka tara, ya aka tara, ba da daban. Idan tana da magana da mai magana da yau ko kai zai iya ba da akan wancan. Wannan abin da kuka nemi na policy ɗin da ita ke yi, policy ɗin da tana goyon baya, kuma ni ina ganin abu ne ɗauko shi. Kuma idan ma da za a ce bayan gama mulki gama mulki mutunta. To kamar abin da nake cewa shine ni a matsayina, tunda na sauka daga mukami na mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan jihar Kano ba da daɗewa ba, to ya kamata ce na ci gaba da goya wa jam'iyya ta baya da ba su kuma kuma sai shugaban ƙasa da matarsa, kuma abu ne da ya kamata duk mu 'yan ƙasa na gari masu fara masa baya, domin ina da 'ya'ya, ina da 'ya'ya, ina da 'ya'ya, kuma cututtuka na wato yunwa ko kuma cututtuka da ƙananan yara kusan abu ne da yake a wurare da yawa da ake samu na tsaro. Da haka ne baya ƙwarai da gaske ci gaba da goyon.
To Honorable Ahmad, tunda ka yi batu cewa Remi Tinubu ta yi wannan shiri ne domin tausayin yara da kuma samar da ingantacciyar rayuwa. Akwai rahotannin da ke nuna cewa irin waɗannan ayyukan ko kuma tallafin a baya sun gamu da matsala ta almundahana. Ta yaya wannan shirin zai zama daban?
To in kin kalli ta wannan mata ba ta da record, ai ta yi sanata, ta zauna a Senate, kuma ta daɗe mijinta ya yi sanata. Idan kin kalli tana da wata matsala, ni ba na zaton akwai wani ɗan adawa da ya taɓa buɗe baki ma ya faɗi kalma mara kyau a kare Tinubu, saboda sun san record ɗin tana da kyau, kuma sun yi imani cewa ta zauna a sanata, ta yi abubuwan da ya kamata, ta yi abin da ya dace a jihar Lagos, kuma matan gwamnan jihar Lagos ne a da. Da aka to ni dai a matsayina ɗin nan da nake a ƙananan shekaru, ba na zaton na taɓa samun wani record kuma a san da ta yi sanata Ga matsalarta. To yanzu ma da kuma matar shugaban ta kuma policy, ni ba na zaton akwai almundahana. Ina ganin cewa tausayi kuma kalla ta ga cewa ya kamata su kawo tallafin da za ta yi wannan aiki.
Kana
Kin ga ɗan Hajiya Fauziya, ba za ta zargi mutum da wani ba sai ka ga al'amari ya faru a kansa.
haka Kana ganin kenan akwai tsari da zai tabbatar da cewa wannan tallafin ya kai ga waɗanda suke buƙatarsa kenan?
A yanayin da ta ɗauko, ta riga ta san yadda Najeriya yau, matsayin Najeriya ta kai level ɗin da ba da za a yi wa yau. 'Yan Najeriya sun gama wayewa, abokan siyasa sun san me suke yi. So ba na zaton za ta bari a yi wani abu da zai ɓata mata suna ya ɓata mai gidanta suna. Wannan abin da za ta yi policy ɗin zai kai ga mutanen da ake da buƙata. Za ta kai ga abin da ake so ga cewa an eradicated wannan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma tun da abin da ya shafi cututtukan ƙanana ya ina imani ba ita kaɗai za ta yi. Dole za ta yi amfani ko dai ta kafa kwamiti kuma wani management ne da za ta kafa da ya shafi abin a sa ido sanda za a aiwatar da policy daga lallai lallai wannan abin da aka ga al'umma waɗanda ake so. Saɓanin yanzu kuma na imani gwamnati ce za ta iya ɗaukar matakan da ya dace wajen mutanen da aka ɗora wa wannan nauyi don su aiwatar da abin ya kasance cewa ba su yi ba. Saboda haka abin da aka yi Hajiya Fauziya a ƙasa kamata ya fara barin abin ga zai yi ko ba zai yi ba. Idan an yi, menene matsala? Ai akwai kuma baya da an bubbunan abubuwan da suke da yawa. Kin manta lokacin da ake magana an ba da kuɗi ba tiri kaza, an ji an share kuɗi ba a yi ba, an ba da kuɗaɗe na ɗan abu kaza, an ɗebo jiragen kaza kaza ba a gansu ba. To duk wannan Najeriya da yawa da duk gwamnati ta zo za su yi da ita. Idan ta bujiro mai kyau za su adawa ala, amma wallahi da ta kuma na ɗaga mata tu kuma ta fara yin tunani ta ɗauko shi na abin da shafi ƙananan yara, abin da ka ci mutum ya jure da tausayi kuma ya san ta ci gaba.
To muna godiya, Honorable. Masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan makon. Muna tare, wato muna godiya da ka kasance, muna godiya da ka kasance tare da mu, Honorable Ahmad Aruwa, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano. Muna neman afuwar ku sakamakon Comrade Mahdi Shehu, dan gwagwarmaya a Najeriya, bai samu damar shigowa cikin shirin ba. Sunana Fauziya Dauda, tare da tallafin abokin aiki na Salihu Adamu Usman muka kawo muku shirin a wannan lokacin. Ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu ta YouTube, kuma tara a mako na gaba inda za ku gan mu ɗauke da sabuwar wato tattaunawa. Kafin nan nake cewa ma'assalama.